بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta zai ke yawo, yawon sa ne matsala ba zai ke yawo ba. Kawai abin mu amfani da haka zai wahala. Eh, ya riga ya samu matsala. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Talata, 7 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da rana ta 24 ga watan biyu shekara 2026 miladiyya. A wannan masallaci Masjid Himma don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Nisa. A jiya mun tsaya ƙarshen aya na 167 a cikin wannan sura mai albarka, ko mu ce da shida, afwan. A yau insha Allah za mu tashi kan na 167. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana jagoranci wajen karanta ayoyin da fassara su daidai. Allah ta'ala ce innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Ubangiji ta'ala ce innal ladina kafaru, tabbas waɗanda suka kafurce wa Allah Maɗaukakin sarki, suka ƙi bin gaskiya, sannan wasaddu an sabilillah, bayan sun kafurce wa Allah kuma suka ci gaba da kange mutane an ittiba'il haqqi ko an tiba'i, suka hana mutane bin gaskiya, suka hana mutane su koyi da gaskiya, ma'ana su sun kafurce kuma sun yi ta kange mutane, sun hana su imani, sun ƙi imani, suka hana wasu ma imani, suka fita daga gaskiya, suka ɓata, suka ɓatar. Wa'annan irin mutane Allah ta'ala ce qad dallu dalalan ba'ida, tabbas sun ɓata ɓata manisanciya. In an ce mutum ya ɓata ɓata manisanci, ana nufin ya yi ɓatan da baya jin kira, baya hangen ishara, wato ya yi ɓatan kurma bebe makaho. Ɓatan kurma bebe makaho shine wanda ya yi ɓatan da ba yadda za ka yi ka dawo da shi kwata-kwata. To duk waɗanda suka riƙe wannan hanya, suka ƙaryata gaskiya, kuma suke ƙoƙarin kullum sai an ƙyamaci gaskiyar, to irin waɗannan dawo da suna da wahala, belle su shiryu. Shi yasa Allah ta'ala ce qad dallu dalalan ba'ida, tabbas sun ɓata ɓata mai nisa. Allah ta'ala ya tsare mu da ɓata ko na kusa ne belle na nesa. Allah ta'ala sai yake gaya mana irin dai wato halin da za su kasance a ciki. Sai Allah ta'ala ya ce
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Ubangiji ta'ala ya sake cewa innal ladzina kafaru, tabbas waɗanda suka kafirce wa Allah, wa zalamu, sannan suka yi zalunci, ma'ana suka ci gaba da aikata sabo a ban ƙasa, ga kafirci ga zalunci. Dama duk wanda yake kafiri azzalimi ne, kamar da Allah ta'ala ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Duk bayan da za a samu mutum Wato ga kafurci sannan kuma a ce ma baya zalunci ko zalunci na mashi wahala. A'a, in kai sa'a a mu'amala ta ya kiyaye maka doka, to kuma akwai ta inda zai fito maka ta inda baka tsammata ba, ya zalunce ka zaluncin da baka taɓa tsammani ba. Allah ta'ala ce innal ladzina kafaru, tabbas wanda suka kafurce wa Allah, wa zalamu, kuma suka yi zalunci a ban ƙasa, lam yakunillahu liyaghfira lahum, har abada Allah baya gafarta musu, Allah ba zai musu gafara ba, wala liyahdiyahum tariqa, kuma Allah bai shirye su hanya madaidaiciya ba, hanyar alkhairi, madaidaicin hanya, Allah bai shirye su kan wannan hanyar ba. Ma'ana duk mutumin da ya zamana ya riga ya bata kuma ya ci gaba da zurfafa cikin batarsa, to a kullum ƙara wato shiga duhu yake yi, ƙara nisantan alkhairi yake yi, ƙara barin alkhairi yake yi. Allah ta'ala ya riga ya sake shi, ya ƙyale shi. Dama ganin daman Allah ke saka shiryu, shiryarwa Allah ita take nuna maka daidai sai ka bi daidai. To Allah ta'ala a nan ya ce duk mutumin da ya zama azzalimi sannan ya zama mai kafircewa ayoyin Allah, to Allah sai ya ƙyale shi. Da zaran Allah ya ƙyale mutum ko shikenan, sai ya zama na ba gafara ba shiryarwa kan aikin alkhairi kenan. Sai wace irin hanya? Allah ce illa tariqa jahannama. Irin wa'annan hanyar da za a shirya da su shine hanyar jahannama, ba dai hanyar alkhairi ba. Menene alkhairi? Aljanna. Aljanna ba a shiganta sai da me? Sai da imani ko? Sai da imani, sai da imani da aiki. Almusammatul iman, almusammayatul iman. Bayan mutum ya yi imani kuma ya aikata ayyukan da za su gina masa imani, to da wannan za a shiga aljanna. Saboda za a ce wa ɗan aljanna, ga aljanna can ku shiga, saboda abin da kuka kasance kuke aikatawa a ban ƙasa na ayyukan alkhairi. Ashe aiki na daga cikin asbab da ke kai wa mutum alkhairi, kamar yadda za a abin aljanna, kamar yadda zalunci na daga cikin asbab, dalilai, sabubba wanda za su kai mutum ya yi nesa da aljanna sannan ya kusanta mutum da wuta. Shi yasa Allah ta'ala ce illa tariqa jahannama, sai fa hanyar jahannama. Wannan istisna'i ne munqati, istisna'i ne da ke nuna in ma ana shirya su, to fa a shirya su ne kan hanyar jahannama, ba dai shirya ta alkhairi ba kenan ko? Eh, duk wanda aka shirya hanyar jahannama, to wannan shiryar Allah ka tsare mu da ita. Kuma Allah ce khalidina fiha, in sun shige ta, yammacin hanyar da za a nuna musu hanyar jahannama ne, kuma inda za ta kai su kenan. Kuma in sun riga sun shiga, muddin kafirci ne ya kai su, ba wani dangin sako na daban ba, to fa khalidina fiha, ciki za su dawwama abadan, har abada. In an ce abadan, ba maganan fita ko ba maganan a zauna shekara 1000 ba ne, ko 10,000, ko 100,000, ko miliyan 1, ko miliyan 2, ko miliyan 10. A'a, abadan, har abada ba fita. Abinda ayan ke nuna mana, duk mutumin da ya kuskura ya mutu kafuri, ya je wa Allah yana kafirci, wuta ne makomansa, sannan wutansa kuma ba magana ya fita a cikinta. Mun gane ma'anan magana ne? Wanda ya mutu da imani da sabo shine zai iya shiga wuta ya fita daga baya albarkan wannan imani da ya je da shi. Amma wanda ya riga ya mutu da kafirci, to fa Allah baya gafarta wa wanda ya mutu ya je wa Allah da kafirci. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wanda ya rayu ne wa Allah shirka, yana hada Allah da wani, yana sabon Allah, sabo irin na kafirai, to Allah ta'ala ba zai mai gafara ba, bai yafe ba. Amma duk girman zunubi akwai fatan Allah ya ga dama ya yafe. Allah ya ga dama ya yafe wa wanda ya wannan zunubi gurgudun ganin daman Allah ta'ala. Allah ya ga daman kuma ya azabta mutum gurgudun laifinsa, daga baya a fidda shi a sashi aljanna. To amma Allah ya shelanta a nan cewa lalle waɗanda kam suka yi kafirci, suka yi zalunci, Allah bai musu gafara, Allah bai shirye su kan hanya da ta dace ba, madaidaiciya ba, kan hanyar alkhairi ba, sai dai fa hanyar jahannama. Allah ka tsare mu da wannan hanya. Mu ba mu buƙatar sanin inda take ko? Allah ka tsare mu, ka kare mu. Allah kar ka samu hangi ma ta inda ake ratsawa a bita. Allah ka tsare mana imani. Kuma abun tsoron, abun tashin hankalin cewa yayi shi Allah din khalidina fiha abadan, ciki za su dawwama har abada. Allah ta'ala sai ya ce wa ya ayyuhal ladina ayyuhan nasu.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum. Tabbas ga uban abin nan manzo dan aikin Allah, dan saƙon Allah ya zo muku da gaskiya daga ubangijin. Allah na ƙara tabbatar da gaskiyar abin da yake hannun manzon Allah na sako, na annabta, na alqur'ani mai girma. Tauhidin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, shari'a da dokoki da manzon Allah ya zo da su gaskiya ne, daga Allah ne, na Allah ne. Allah da kansa yake ƙara tabbatar da haka ga bayansa. Manzo mai suna Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi ya zo muku bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, wa bayanin shafin min Allah azza wa jal, da bayani gamshashe daga Allah mai girma da bayan sarauta. Don haka fa aminu, ku yi imani. Ku duba jama'a, Allah sai da ya gama taskiya, tabbatar da gaskiyar abin da saƙon yake ɗauke da shi na hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da kansa yake kiran bayansa cewa su yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana fa aminu, ku yi imani, bima ja'akum bihi, da abun nan da manzon Allah nan ya zo muku, gaskiya ce tsagoro, ba ainihin ƙarya a ciki, ba mis. Yakun khairul lakum, in kun yi haka sai zai zama wato hakan shi yafi muku alkhairi. Ku yi imani, imani ya fi muku alkhairi. Wa in takfuru, Allah ya ce in fa kuka ki, kuka ce sai kafirci za ku yi, kuma kuka yi kafircin, to kanku ne kuka yi wa. Don mucin fa inna Allah, kun ga Allah kam madaukakin sarki, ko fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, ku sani mallakan Allah ne duk abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya halittar Allah ne. Da haka Allah huwa ganiyun ankum, a wadace yake daga barin ku, wa an imanikum, da kuma imani, ko ku imani ko kar ku imani, wannan Allah ba ruwansa. Kanku kuka yi wa, in kun yi imani amfanin kanku ne. La yatadarraru bi kufranikum, Allah bai cutuwa don kun kafirce. Da duk duniya mun karanta hadisi jiya, da za a haɗu duka da mutane da aljanun duniya duk a kafircewa Allah, hakan bai rage wa Allah mulkinsa da komai, saboda yana da runduna wanda Allah kaɗai ya san yawan wannan runduna da adadin rundunar. Allah kaɗai suke bautawa. Hatta a ban ƙasa masu kafircin cikin mutane da aljanu kawai. Duk bishiyoyin duniya da kuke gani Allah suke bautawa. Duk tsuntsayen duniya da kuke gani ba san wani Allah ba su. Mun fahimta? Duk dabbobin daji da kuke gani ba su san wani Allah ba sai Allah maliki. Duk girman samman nan da abin da ke ciki ba san wani Allah ba sai Allah kaɗai. Ƙasan nan da muke ciki da ƙwarin da ke ciki ba san wani Allah ba sai Allah kaɗai. Tekuna, koguna, duk abin da muke gani na ruwaye ba wanda suke bautawa sai Allah, Allah kawai. Iskar nan da take kaɗawa Allah kaɗai take bauta, ba ta san wani Allah ba. Ranar nan ba ta da wani Allah sai Allah kaɗai. Wata haka. Shi yasa Allah ya ce wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. In kuka kafurci, kuka ki imani da Allah ke cewa ku yi, Allah ta'ala ce to ku sani mallakar sace abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya nashi ne, bayinsa ne, shi kaɗai suke bautawa. Mun fahimta? To me zai rage Allah don ɗan adam ka ki bautawa Allah? Babu, ba abin da zai rage Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce a lokacin da Annabi Musa yake bayani a suratul Ibrahim, wa qala Musa ko in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha la ghaniyyun hamid. Annabi Musa bayan yayi kira, yayi kira, ya kira mutanen su cewa abota wa Allah, sai ya ce to ya ku mutanen ku sani in kun kafirce wa Allah to ku sani cewa tabbas shi kam Allah madaukakin sarki abun da ke wato ku da ku halittan da ma wanda suke kasan gaba ɗaya duk a kafirce wa Allah, to fa Allah a wadace yake. Shi Allah abun yabo ne, a ko ina yabonsa ake yi. A cikin mu ne kawai ake samun masu kafircewa cikin mutane da jinsin aljanu. Mutane da jinsin aljanu a cikin mu ake samun kafurai masu taurin kai wa Allah mahalicci, amma sauran halittun Allah gaba ɗayansu Allah kaɗai suke bautawa, Allah kaɗai suke bautawa. Shi yasa Allah ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Wannan fa Qur'anin an ce wa sama ta karɓa ta bi, in ta yi ga yadda za a saka mata, za a sa ta aljanna, za a maida ta kaza, a sa ta aljanna, ta ce ba za ta iya ba. Wannan ƙasa duk girmanta an tallata mata dokokin ta bi, ta ce ita ba za ta yi ɗaukar irin wannan ba. Duk sauran halittu sun gagara ɗauka. Wa hamala hal insanu, dan adam ya ce shi ya ji ya gani zai ɗauka. Allah ce kai dan adam innahu kana zaluman jahula, Dan adam mai yawan zalunci ne, sannan kuma jahili ne. Akwai abin da bai gane, akwai abubuwa da yawa da bai san matsayin su ba. Mun fahimta? Tabbas Alqur'ani rahma ne, amma fa ga wanda ya bi shi. Alqur'ani yakan zama hujja akan wanda ya ƙi shi. Kun ga inda illa take kenan. Shi yasa manzo Allah ce alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka, ka tsira da shi in kai aiki da shi. Sannan yakan zama hujja akan ka, a kama ka da shi in ka ki aiki da shi. Don haka Ubangiji ta'ala a nan ya ce wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ardi. In kun kafurce wa Allah, to ku sani abin da ke cikin sama da ƙasa gaba ɗaya mallakan Allah ne, bayinsa ne, shi kaɗai suke bautawa. Wa kana Allahu aliman hakima. Ubangiji ta'ala ya kasance masani da Allah, shi ya san wa ya cancanta ya shirya, Allah sai ya jefa shari'a a cikin sa sai ya shirya shi. Allah ka shirye mu. Allah ta'ala shi ya san wa ya cancanci bata, Allah sai ya bar shi akan bata. Sai kaga duk yadda zaka yi ba zai shirye ba. Duk yadda zaka nuna masa aya, ka ja masa hadisi, ka nuna mai dalilai na hankali, mun fahimta, gashi nan duk in yana da hankali ya gane, duk ba zai gane ba, saboda Allah bai nufe shi da ya gane ba. Allah bai nufe shi ba. Allah ta'ala ka tsare. Don haka Allah ta'ala ya kasance aliman hakima, ko mai hikima ne cikin dukkan zantukansa da ayyukansa da duk shari'ar da ya shimfiɗa da duk abin da ya kaddara. Duk abin da Allah ya ce ku yi akwai hikima ciki. Duk abin da Allah ya ce ku bari akwai hikimar cewa ku bari, ba haka kawai ba. Duk abin da Allah ta'ala ya shimfiɗa na doka akwai hikima, akwai hikima a ciki. Mun fahimta? Yanzu ba Allah ya ce mu yi azumin Ramadan ba? Ko ba azumin Ramadan Allah ya ce mu yi ba? Ba ka ganin mamaki? Yanzu in ba Ramadan muke yi ba, ƙarfe 2n nan sai dai ko baka da sisi kana ta muzure, ya kamata ka an samu wani ka jefa kanka, hankalinka a tashe, ka kama jin jiri, ka kama jin jikinka na rawa. Wataƙila kuma ƙarfe 7 ko 8 ko ma 10 ka karya, amma 2 da yi sai ka ji hankalinka ya tashi. Amma a Ramadan ne wannan haƙurin da Allah ya ce ka yin shikenan kawai, baka sa ran dama zaka ci abu, shikenan kana zaune, ko da dai kana jin wani canji ba irin wanda kake ji in baka azumi ba. Da ikon Allah, Allah ya danne wannan. Akwai hikima a ciki. Lafiyanka ta karu, kwakwalwarka ya wanku, ka ƙara samun basira, duk gaban jikinka ai sabis ɗinsu da wannan azumi da muke gani. Sannan uwa uba ruhinka, imaninka shi ma a wanke shi, a tsaftace shi, a saita shi, a gyara ma ɗabi'unka, ka koyi abubuwan da da baka iya su, ka koyi haƙuri akan komai, akan bautan Allah, akan iya sallah, akan iya kaza, akan mu'amala, akan kaza. Duk wannan makaranta ce mai girma Ramadana. Mafhum? Sannan wato cibiyar kiwon lafiya ne mai girma shi azumi. Don haka Allah ta'ala duk abin da ya aikata, ko ya ce ku yi ko ya ce ku bari, akwai hikima a ciki. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce ya ahlul kitabi.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ta'ala ce ya ahlul kitabi, ya kuma abota littafi da aka ba su littafi, Yahudu da Nasara ake magana. Sannan zance ne wanda kuma aka fuskanto shi da dukkan wannan al'umma su ji da kyau su kiyaye, saboda abin da ake jan kunnen su Yahudu da Nasara kar su yi, kai ma kar ka yi. Abin da ake nufi, don in ka yi to sai ka zama cikin me ka yi abin da aka hana su yi din kenan, laifin sai zama irin nasu ɗaya ba bambanci. Allah ta'ala ce la taghalu fi dinikum, kar ku yi shishigi a cikin addinin, kar ku wuce gona da iri a cikin addinin. Wannan misali ne yadda Nasarawa suka ainihin wuce gona da iri. Ga gonan, maimakon su shiga cikin gonan su shuka irin wanda hakan ya dace ko, amma suna ɗauke da irin sai suka wuce suka tsallaka gonar. To ina za a kai irin? Babu kenan. Irin bai amfani ba kenan, don ba shuka shi ba. Inda za a waigo lokacin girbi, za a zo a tarar da fili haka ba komai. Me yasa? Saboda da aka zo an wuce gona da iri. Ma'anan maganan kenan, ba abun da zai tsiro sai dai ciyawa ko wanda ba za ta amfani shi dan adam ba. To su Nasara sun yi irin wannan tajawuzi na iyaka dangane da Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Sun ɗauki Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suka sauke shi a masauki sama da matsayinsa, suka ɗauke shi a asalin kujerar da Allah ya ɗora shi, suka cire masa kambun da Allah ya masa na matsayin annabta da wato da ubudiyya, sai suka riƙe shi a matsayin abun bauta koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Sai suka koma bauta masa a madadin su yi masa ɗa'a kan bautawa wanda ya cancanta a bautawa, shine Allah Maɗaukakin sarki. A madadin su yi imani da abin da ya zo da shi, su bi shari'ar da ya zo da ita daga Allah, su bauta wa Allah da ita, sai suka mai da shi shi ɗin ne abun bauta. Wannan shine asalin guluwi kenan. Mun fahimta? Shine asalin guluwi, wuce gona da iri. Ba wannan ba, daga baya ko har a yanzu mutane suna wuce gona da iri, suna guluwi a cikin addini da Allah ce kada a yi, la taghalu fi dinikum, da Allah ce kar ku shishigi, kar ku wuce gona da iri dan a addinin ku. Har a yau mutane suna wuce gona da iri a addinin su wajen girmama malamansu da waɗanda ainihin suke shugabanninsu, su ɗauke su a matsayin da suke har su mai da su matsayin Allah Maɗaukakin sarki. Kaga babu bambanci da yadda Allah ce ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Mutane sun riƙi malamansu, su Yahudu, haka Nasara sun Kiristoci sun riƙi ruhbanawansu, haka ma al'ummar musulmi sun riƙi shehunansu da waliyan cikinsu a faɗansu a matsayin arbaban min dunillah. Menene ma'anan arbaban min dunillah? Su ne masu shimfiɗa musu dokoki, abinda suka ce shi ake yi, abinda suka hana shi za a bari, ko da abinda suka ce a yi ɗin ya yi karo da abinda Allah ya hana, inda sun ce ai sai a yi, to an riƙe su abun bauta kenan. Mun gane ma'anan bauta? An riƙe su abun bauta kenan. Duk mutumin da zai ce ka yi abu kaza, alhali Allah ya ce kar ka yi, don girmamawa sai ka yi, to ka mai da shi Allahnka kenan, ko baka ce Allahnka ba ne. Wannan shine ma'anan magana. Mun fahimci wannan? Ba sai ka je ka mun sujjada ba. In dai zai ce kai bari, Allah kuma ya ce kai, kuma sai ka bari saboda ka fi girman maganarsa, ka fi ganin kamar ya fi ka kusa da Allah, kana ganin saba masa wani bala'i ne, ka bi Allah shine tashin hankali, ka saba wa Allah ka bi shi shine kwanciyar hankalinka, zai shiga tsakaninka da Allah, to ka riga ka mai da shi abun bauta kenan, ka yi gululi da Allah ya ce la tagalu fi dinikum, kar ku wuce gona da iri a addinin. A kowane abu mutum ya tsaya inda Allah ta'ala ya tsaye da shi, shine zaman mutum lafiya. La tagalu fi dinikum, haka Allah ya ce, kar ku wuce gona da iri, ma'ana kar ku shishigi a cikin addinin. Irin wannan matsala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a zamaninsa da ya dan hararo tana son ta faru, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa tuƙan harshe a hanci, ko me ake faɗi, ma'ana ya dakatar da irin wannan matsala kan ta kar ta faru da shi. Abdullahi dan Abbas ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuturuni kama aqaratin nasara Isa ibn Maryam. Ya ku musulmi, kar ku ainihin wuce gona da iri wajen girmama ni irin yadda Kiristoci suka yi da Annabi Isa dan Maryamu. Fa inna ma ana abdun, ni fa bawa ne. Ku ji Annabi abin da yake faɗi, fa inna ma ana abdun, ni bawa ne, haka manzon Allah ya ce. Fa qulu, don haka in za ku yi magana dangane da ni, ku ce Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah, manzon Allah, dan aikin Allah. Wannan shine ƙurallin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda ka ɗauki wata sifa ta Allah ka ba manzon Allah, Annabi ba da yawunsa ba, ba ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan abin da kai, don Annabi ya hana ka, ya gargaɗe ka sallallahu alaihi wasallam. Amma me yake faruwa yanzu? A ce ba ka son Annabi, a ce karkace Annabi bai san gaibu ba, a ce karkace kaza, ana ta wasu maganganu don dai ra'ayi da son zuciya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mafi soyuwar dukkan halittar Allah. Wannan zance ne wanda yake muttafaqun alaihi. Sannan shi da bakinsa ya ce ga matsayinsa. To yanzu kafi shi sanin kansa kenan kake so ka ce? Kafi sanin waye shi kenan? A yanzu kai da ka zo yanzu kafi sanin matsayinsa, za ka ɗauki sifar Allah ka bashi. Allah fa sifansa bai yadda a haɗa shi da kowa ba. Allah shi sifansa shi shi kaɗai ne. A garin haka ne sai ake ainihin in aka yadda, in ka yadda Annabi kaza ne, sai a zo a ce maka to ai Annabi ne ya zama wane. Karshe a ce maka wane nan da can ma Allah ne, Allah ya zama annabin, annabin ma Allah ne kenan, ko wane ma shine annabi, to shi ma Allah ne. Duk a irin haka fa aka samu wa'annan masifa ya zo shigi mutane.
Har kowa a zo kawai shi ma mutum shi ma ya zama Allah. Wane Allah, wancan ma Allah, komi ma Allah. Wannan aƙida ta komi Allah daga nan ta samu. An ƙi a dasa mutane aƙida na tauhidi da ya dace. Allah ta'ala ka tsare mana imanin mu. Manzon Allah ya ce kar ku ainihin maida ni irin yadda Nasara suka yi wa Annabi Isa, suka mai da shi Allah. Annabi ya ce shi bawan Allah ne, innama ana abdul faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kamar da Annabi Isa ma abin da ya faɗa kenan ko, cewa inni Abdullahi atani alkitaba. Da suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan, ce musu yayi ne inni Abdullahi, tun yana jariri, yana cikin zanin goyo nashin na abun nan jarirantaka, yana ɗan jariri, Allah ya ba shi dama ya magana, ya faɗi waye shi, ya bayanin kansa. Kuma da ya zo magana bai ce ɗan Allah ba ne shi, bai ce mala'ika ba ne, bai kira wani matsayi ya danganta kansa ba da ya wuce matsayin da Allah ya masa. Shine bawa ne shi mai bauta wa Allah, sannan bawa ne shi wanda Allah ya zaɓa cikin bayi. Bambancinsa, Allah ya zaɓe shi, ya bashi annabta, ya bashi sako, shine ma'anar ataniyal kitaba. Wannan shine daraja, kuma shine daraja ƙololuwa. Mun fahimta? Shine daraja na ƙololuwa, a ce wani annabi ne, daraja na ƙololuwa kenan. Don haka wato mu kiyaye. Allah ya kwaɓe mu, ya ce ya ayyuhal ladina ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum, kar ku shishigi, kar ku ce gona da iri a addinin. Anas dan Malik ya rawaito hadisi, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wani mutum ya zo gaban Annabi, irin masu son fada ɗin nan. Da ya zo gaban manzon Allah, Annabi na zaune cikin sahabbai, sai ya kama kirari, ya kama cewa ya Muhammadu ya sayyiduna wa ibn sayyidina wa khairuna wa ibn khairina. Irin waɗannan kalmomin ya fara. Ku ji dai, cewa ya Muhammadu ya sayyiduna, ana akwai wani kuskure? Cewa yi wa khairuna wa ibn khairina, mafi alkhairin mu dan mafi alkhairin mu. Kun ga ba matsala a cikin wannan bayanin ko? Bai karo da tauhidi ba, bai karo da wani haƙƙin da ba na Annabi ba. Amma a hakan Annabi sai ya gano cewa barin wannan zai buɗe ƙofar a kuma je ana kirara Annabi a bashi matsayin Allah. Annabi bai yi shiru ba sallallahu alaihi wasallam. Nan take saddan lizzari'a, saboda toshe ƙofar barna, Annabi ya dakatar da shi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ba ma wa shi kadai ba, Annabi ya shela ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, alaikum bi qaulikum, ku shiga taitayinku, ku shiga hankalinku ga abin da kuke faɗa, ku san me kuke faɗi, ku san me ke fita a bakunan ku, saboda wannan da shi za a muku hisabi, wannan zai iya ja muku matsala. Wa hal yakubbu nas fi nar ala manakirihim ko illa hasaida alsinatihim. Ka kiyaye, kiyaye bakinka, kiyaye abin da kake faɗi. Ba abin da ke kifa mutane cikin wuta irin abin da harsun suka faɗi ko suka girba. Manzon Allah ce ya ku mutane, wala yastahwiyannakum shaytanu, kada shaytan ya fauce ku ya kai ku kuyi abin da ba shi ba, kada garin kirari ku je ku faɗi abin da ba shi ba, ku san me kuke faɗi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ana Muhammadu Ibnu Abdullah Ibnu Abdullah wa rasulullah, wallahi ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allahu azza wa jalla. Ku ji abin da Annabi ya ce, ya ce ana Muhammadu, ni Muhammadu sunana sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Abdullah dan Abdullahi, babana kenan, babansa Abdullahi, Abdullahi wa rasulihi, asalin sunana bawan Allah kuma dan aikin Allah. Babban ran ɗin manzon Allah ka ce masa Abdullahi wa rasulihi. Mun fahimta? Ba sunan da Annabi yake so ya ji an ce masa ko an kira shi irin Abdullahi wa rasulihi. Da wannan shine asalin kurel ɗin matsayinsa sallallahu alaihi wasallam. Ka girmama shi, ka fankama manzon Allah in ka ce masa Abdullahi rasulullahi. Mun fahimta? Ba ku gani ba, hatta a sunakai, sunan da Allah ya fi so shine Abdullahi, Abdurrahman, sunan da ake ɗan fara ibada, bauta da kuma sunansa. Allah ya fi son Abdullahi, ya fi son Abdurrahman. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, sunakan Allah da ya fi so kenan. Duk Allah ne. Zaka manzon Allah ya ce ni Abdullahi ne kuma Rasulullahi ne. Wallahi Annabi sun da ya rantse da Allah, ya ce na rantse da Allah, ku sani, ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, da dai ban son ku daga ni sama da matsayina, kada wani ya kuskure ya kai ni inda ban je ba. Ku duba duk girman manzon Allah da matsayinsa, yana kubar al'ummansa kar su wuce gona da iri dangane da shi, kamar da Allah ya ce ya Ahlul kitabi la taghalu fi dinikum. Allah ce kar ku wuce gona da iri a addinin ku.
Kar ku yi shishigi, ku tsaya inda aka zana muku, bakin layin ka tsaya nan, kar ka tsallaka. Allah na da dokoki da iyakoki. In Allah ya shata doka, ya shata iyaka, in ka tsallaka to ka shiga. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwaban al'ummansa cewa la tarfa'uni, ko ban son ku daga ni, fawqa manzilati, wato kar ku daga ni sama da matsayin da Allah ya aje ni, allati anzalani Allahu azza wa jal, wanda Allah ta'ala ya aje ni, ku bar ni anan inda Allah ya aje ni. Haka manzon Allah ya ce la tagalu fi dinikum, kar ku ce gona da iri addini. Allah ya ce wala taqulu ala Allahi illa al-haqqa. Haka kuma ya ku Ahlul kitabi da sauran al'umma, kar ku faɗi abun da yake ba daidai ba dangane da Allah sai gaskiya. Kar ku ƙiri ƙarya ku danganta wa Allah. Kar ku ce Allah yana da mata, kar ku ce Allah yana da ɗa, alhali Allah bai da mata, Allah bai da ɗa. Allah ya ɗaukaka, ya tsarkaka, ya nisanta daga wannan nisanta mai nisa. Lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Allah bai da ɗa, Allah bai da mata, wa lam takul lahu sahiba, bai da mata. Da ka danganta wa Allah mace gulubi ne, kamar yadda Nasara suka yi, suke cewa Nana Maryamu matan Allah ne ko, saboda ta haifu ba miji, da haka mijinta shine Allah. Subhanallah, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Suke cewa shi ɗin Annabi Isa kansa dan Allah ne. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah bai da ɗa, bai da mata, bai da mata ma, to ta ya za a iya ci a ce yana da ɗa? Don haka walam yakul lahu sahibatun ko anna yakunu lahu walad walam takul lahu sahiba. Ta ya za a ce yana da ɗa bai da mace? Ka taɓa ganin namiji ya haihu ne? Namiji bai haihuwa ko? Ba taɓa samun tarihi namiji ya haihu ba. Ko na Hawwa'u da kaji babaye da ita bata da mama, ya aka yi aka halicce ta? An ɗauki sinadarin halittar ne daga cikin Annabi Adamu ɗin aka halicce ta, ba Annabi Adamu ɗin ne ya haife ta ba. Mun fahimci wannan? Don haka wannan hikimar Allah ne subhanahu wata'ala da ƙudurarsa yake nunawa a halittarsa, mai iya komai ne subhanahu wata'ala. Da haka Allah ta'ala ce wala taqulu ala Allahi illa al-haqqa innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Ku sani tabbas Almasihu Isa dan Maryam manzon Allah ne, ba dan Allah ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam manzon Allah ne, ma'ana bawan Allah ne, dan aikin Allah. Allah ya aiko shi da ainihin mai sako. Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu da umarnin Allah ya yi busa a bakin wato zanin ita mahaifiyar Annabi Isa da na Maryam. Sannan wannan hurin shi ya shiga ya zama ɗa, wato albarkacin wannan kalmar da kalmar kun kana Isa alaihi salatu wassalam kama arada Allah subhanahu wa ta'ala. Dama shi Allah al'amarinsa innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah in ya tashi abu zai cewa abun kasance ne kawai sai ya zama. Don haka manzon Allah, Ubangiji ta'ala ce innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga shi Allah ɗin, ma'ana ruhi ne da Allah ya aika da Jibrilu. Jibrilu ya je yayi busa, sannan wannan ya zama ɗa. Kamar yadda Allah ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'ama unzur kaifa nubayyin lahum al-ayat thumma anzur anna yufakun. Allah ya ce Almasihu Isa dan Maryam ba kowa bane face manzo ne shi. Matsayinsa kenan ko? Manzo ne, ba Allah bane. Manzo ne, ba dan Allah bane. Mun fahimci matsalar ko? Wa ummuhu, ita ma babar Annabi Isa ita ce Nana Maryam, mahaifiyarsa kenan ko? Siddiqatun, mace ce siddiqa. Kamar da Allah ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Siddiqa ce ita, mai gaskiya ce, mai kamun kai ne, ba ta da ainihin wasa a addini, ba ta da wasa. Wannan shine matsayinsu, wannan shine matsayinsu. Allah ta'ala ya riga ya tsare ta, Allah ya riga ya tsare ta tun addu'an mahaifiyarta. Allah ya karɓi wannan addu'a. Mahaifiyarta ta ce Allah inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Allah ya karɓi wannan addu'an, kuma Allah ya sa ta a hannu amincacce. Annabi Zakariya shi ya rene ta, mafhum? Shi ya rene ta, shi ya bata kulawa, ta samu tarbiyya irin na gidan annabta, ta tashi mutum ya kirki. Don haka wannan shine matsayinta, mace ce tsarkakekkiya, tsaftatacciya, ba magana wai kuma matan Allah ne. Sannan shi ɗan nata kuma wato ɗa ne nata ba na Allah ba, kuma shi a gun Allah, tsakaninsu da Allah, matsayinsa a gun Allah shine bawa ɗan aikin Allah, ma'ana wanda yake da kambu na annabta, na manzanci. Allah ta'ala ba shi wannan wato naɗi, Allah ya naɗa shi a matsayin annabi kuma manzo zuwa ga bayin Allah. Kuma dangane da halittarsa ai ba abun mamaki ba ne ba ko? Shi ma yana da baba ai ko? Akwai wanda ba baba ba mama, wannan bai fi mamaki ba. Allah ya gaya mana, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa in ya daure ma kai, ya aka bai da baba, to ai kaman Annabi Adam ne, shi kama an halicce shi min turabin, da yunku da ƙasa. Allah ya ce kun zama Adamu, sai ya zama Adamu. Mun fahimta? Balle Annabi Isa da ke da baba, yana da mahaifiya, mafhum? Yana da mahaifiya alayhi salatu wassalam. Ga Nana Maryamu, ita kuma tana da baban bawa, Nana Hawwa afwan, tana da baba, ba ta da wa? Ba ta da mama. Allah kaɗai ke iya wannan. Ga baban Annabi Adam shine baban, amma ba mama. Shi ko Annabi Isa ga mama bawa ba baba. Shi ko Annabi Adam ma ba baban ba maman. Duk wannan aya ne da Allah ta'ala ya yi don ya nuna kudurarsa da ikonsa akan komai. Duk abin da ya ga dama zai yi, zai yi, subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ya ce innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, kuma ruhi ne wato daga gare shi Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce fa aminu billahi wa rasuli, ya ku bayin Allah, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzannin Allah, ku yadda Annabi Isa annabin Allah ne, ku yadda wato bawan Allah ne, annabin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan wala taqulu thalathatun, kar ku ce wai alloli uku ne, kar ku ce Annabi Isa da Allah da Maryam alloli ne guda uku, don Allah ta'ala ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wanda suke allantar da uku har uku, to Allah ya ce sun kafirce wa Allah, sun zama kafirai. Mutum ya kiyaye. Shi yasa Allah ce wa ruhun min wala taqulu thalatha intahu khairan lakum. Allah ce ku hanu, ku bar wannan, hakan shi yafi muku alkhairi, shi yafi muku alkhairi. Kuma a nan da ya ce ku yi imani wa aminu billahi, fa aminu billahi wa rusulihi, mu sani imani da Allah, yarda da Annabi Muhammad, yarda da Annabi Isa a matsayin bawan Allah, manzon Allah, na kai mutum aljanna. Hadisi ya tabbata a Bukhari, hadisi sahihi, wanda Ubada dan Samit ya ruwaito, ya ce manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin, man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min wa anna aljannata haqqun wan nara haqqun adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min amalin. Annabi ya ce a wannan hadisin da Bukhari ya ruwaito, duk wanda ya yadda ya shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, sannan ya shaida manzon Allah, annabin Allah, Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, sannan ya shaida Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma kalmar Allah ce da ya jefa ga Nana Maryam, ruhi ne daga gare shi, ya yadda aljanna gaskiya ce, bai musunta ba, ya yadda wuta gaskiya ne, bai musunta ba, bai zama cikin waɗanda suke rayuwar gurguzu ko wanda su bai yadda da maganar wuta da aljanna ba, gani suke yin an mutu shikenan kawai, rayuwa ce ta kare. Akwai wanda akan haka gari suka ginu, akan haka suka girma, akan haka suke rayuwa, akan haka suke mutuwa. Da kake zuwa kana ta maganar wuta da aljanna, su ba su ma san da wannan ba, mamakin ka suke yi. Akwai wanda suke kan wannan fahimta, haka suke tashi su girma, akai suke mutuwa. To duk wanda ya yarda da Allah ne Allah, ya yarda Annabi Muhammad dan aikin Allah, ya yarda Annabi Isa bawan Allah ne, bai allantar da shi ba, ya yarda aljanna gaskiya ne, ya yarda wuta gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min amal. Duk dan guntun aikinsa da ya je da shi lahira, Allah zai sa shi aljanna da wannan aikin. Komin kankancin aiki mai kyau, muddin ka je da wancan imanin, duk kankancin aikinka Allah zai ainihin bunƙasa aikin, Sai ka samu dacewa da cancantar shigewa aljanna da kankancin aikinka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don ka gane mahimmancin ƙarfin imani. Mun fahimta? Don ka gane mahimmancin ƙarfin imani. Shi yasa mutum ya zo zai musulunta, in da ba Kirista ne, ba pagan ba, ba babban guguje mai bautar rana ko wata ba, dole ka haɗa masa da ya shaida Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Sai ka ce masa wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, ya yadda da wannan, ka fassara masa ya ji ma'anan, ya yadda, ya gamsu, a sannan zai zama musulmi. Amma don ka bashi kalmar shahada kawai, amma shi a ransa har yanzu yana ganin Annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne, a bai musulunta ba. Dole ka jaddada masa wannan, ka haɗa masa wannan a cikin mai shahadar da zaka laƙana masa, ya san ko me ka faɗa, ya gamsu, ya yadda. To a sannan ya zama musulmi cikakke. Manzon Allah ce duk wanda zai wa'annan, adakalahu Allahu jannata ala ma kana alaihi, ala ma kana min amalin. In mu ce samu wannan imanin, Allah zai sa shi aljanna da duk dan guntun aikin da ya je da shi. Komin kankancin aikin ka, sai ka shiga aljanna da wannan aikin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala taqulu salasa intahu khairan lakum. Allah ya ce ku halu, shi yafi muku alkhairi. Innama Allahu ilahun wahidun. Ku sani tabbas Allah kam abun bauta a bisa cancanta guda ɗaya ne. Allah ɗaya ne. Allah nawa? Ɗaya ne. Allah ɗaya ne. Kar ku ce Allah uku. Allah ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Innama Allahu ilahun wahid. Allah ɗaya ne. Wa qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka. Allah zai tsaye da Annabi Isa ran tashin kiyama, ya ce Isa, yanzu kai ne kace wa mutane su bauta maka kai da babarka? Kai ka faɗi wannan? Zai ce Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban faɗi komai ba face abin da kace in faɗi. In ko na faɗi saɓanin wannan, Allah kai shaida ne, kafi ni sani. In kuntu qultu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Annabi sa zai barranta da wannan. Kuma ma kan kiyama ta tashi, Annabi Isa kafin yayi mutuwa na asali, tunda yanzu ɗauke shi Allah ya zai dawo kuma zai tabbatar da wannan tsawon shekara 40 zai kafa tauhidi a ban ƙasa. Zai kafa tauhidi, zai zo ya yi kira akan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya mai da mutane kan daidai. Shi yasa Allah ce intahu, ku hannu, ku hannu, ku nisanci cewa Allah uku ne, ku nisanci cewa na Maryam ita ma Allah ce. Khairan lakum, yakun khairan lakum, haka yake muku alkhairi. Innama Allahu ilahun wahidun subhana. Allah bisa cancanta abun bauta ɗaya ne, tsarki ya tabbatar masa an yakuna lahu waladun, a ce yana da ɗa. Ya fi ƙarfin haka. Allah bai da ɗa, Allah bai da ɗa. Subhana, tsarki ya tabbatar masa. Ma'ana ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Mallakansa ne fa abin da ke cikin sammai gaba ɗaya da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya. To me zai da ɗa kuma? Mabukaci gajiyayye shi ke buƙatar ɗa ko? Me yasa mu ɗan adam Allah ya ce zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harthi zalika mata'ul hayatid dunya. Me yasa aka ce zuyina linnas? Dan adam yana son dukiya saboda yana da buƙata ne. Dan adam yana son ƴaƴa saboda gajiyayye ne, yana da bukatan agaji, tallafi, a tallafa masa. Shi Allah ba gajiyayye ba ne, Allah ba mabukaci ba ne. Mun fahimci wannan? Dan adam yana da son abubuwan sha'awa saboda yana da bukatan sha'awa, yana da sha'awa a jikinsa. Allah ba ruwansa da wannan duka. To Allah me zai da mata? Allah me zai da kuɗi? Allah me zai da ƴaƴa? Me zai yi da su? Babu. Ko mala'iku da kaji Allah ya riƙe a matsayin runduna, ba don ayyukan da suke yi Allah ba zai iya yi ba ne, a'a, cikan mulki ne, bunƙasa shi Allah mulki ne kawai nashi. Allah mulki, cikan duk abin da zai sa ya zama mai mulki, dama matsayin su kenan subhanahu wataala. Duk abin da ka gani na mala'iku da kaiwa da komowansu da manya-manyan taurari ɗin nan da suke sammai da duniyoyi wanda Allah kaɗai ya san yawansu da girmansu, duk wannan Allah ya ne don cikan mulkinsa subhanahu wataala, don cikan mulkinsa. Don haka Allah ta'ala ya ce lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Wa kafa billahi wakila. Allah ya isa madogara ga dukkan wato mai neman majingina da madogara. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a wani gun, badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu walad. Yanzu wanda ya kaga halittar sama da kasai ɗin nan da sammai ɗin nan, ta ya za a ce yana da ɗa? Me zai da ɗa? Walam takun lahu sahiba, bai da mata ma. Wa khalaqa kulla shay, shi ya halicci komai.
To me zai yi da ɗa? In ƴaƴan yake so, ya ce ya halice su mana, gashi nan. Mun fahimta? Don haka Allah ta'ala shi ya tsarkaka daga dukkan kini. Allah ya ce masu danganta masa ɗa, wa qalu takazar rahmanu walada laqad jitum shay'an idda takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Ku ji bala'i da girman masifan dangantawa Allah da. Allah ce sun ce Allah na da ɗa. Allah ce kai, kun zo da ta'addanci, kun zo da abin da yake mai mafi muni a ban ƙasa. Babu abu mafi muni a ban ƙasa da ake irin a ce Allah na da ɗa. Allah ta'ala ce kalmar cewa Allah na da ɗa, takadu samawati yatafattarna minhu, faɗan kalman kaɗai iris ke hanawa, wato sama tana kusanta kekkece, watan shaqqul ardu, ƙasa ta tsage ta rugurguje, wata kirul jibalu, watan shaqqul ard, ƙasa ta tsage, wata kirul jibalu hadda an da aulin rahmani walada, waɗannan duwatsun duk su narke su zama ƙaulawalniya, su zama ƙura, inda suke zama biga su tafi su narke, saboda an da aulin rahmani walada, an ce Allah na da ɗa. Ma'ana wannan yana gaya mana da mun san munin kalmar, to fa munin kalmar ba ƙarami ba ne, bai sifantuwa, bai kutantuwa. Amma ga yadda ake ta yi, shi yasa nan tashin kiyama Allah zai ce dan adam kana zagi na, bai cincinta ka zage ni ba, ni na halice ka, nake azurta ka, kuma ka zage ni. Dan adam zai ce Allah yaushe na zage ka? Allah zai ce ba ka ce ina da ɗa ba? Ai wannan shine zagi mafi muni. Na halicce ka, na azurta ka, na raya ka, na baka kariya, ni ne ke da mallakan kashe ka, amma baka ji tsoro na baka zo kana cewa ina da ɗa, kana zagi. To Allah ka tsare mu da wannan. To wannan ana magana da wa'ancan, ana magana da mu ma kuma. Duk mutumin da ya haɗa wani da Allah, hukuncin su ɗaya, ba bambanci. Duk mutumin da ya girmama wani sama da Allah, ko ya ɗauki wani ya kai shi matsayin Allah, matsayin su ɗaya. Don haka abun manazil ne. Allah ta'ala shi Allah ne har abada. Mun fahimta? Bawa kuma bawa ne mai har abada, ba zai zama Allah ba. Mun gane maganan ko? Sai dai bayi daraja daraja suke, matsayi matsayi suke, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce kul inna ma ana basharun mithlukum, sai ce me? Yuha ilayya. Ce musu ni mutum ne irin ku, amma bambanci na da ku shine ni yuha ilayya, ana mini wahayi. To kai ana ma wahayi ne? Sai ba ɗaya kake da annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya kake da annabi ba. Annabi ya fi komai, ya fi kowa a dangane da halittar Allah, amma kuma wannan bai cancanta a ɗauki matsayin Allah kuma a bashi ba. Mun fahimta? Ma'ana bai dace ba, abin da nake nufi, bai dace a ɗauki matsayin Allah a bashi ba. In an yi haka an wuce gona da iri, kuma an yi abin da ya ce kada a yi, an saba masa, sannan an saba wa Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka shirye mu kan daidai har mutuwa. Za mu tsaya nan insha Allah, sai gobe. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.